بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. In wa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke kai muku manyan-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin insha Allah za mu ci gaba tattauna da babban bakonmu, wato Alhaji Ahmad Sa'id Sufi, Chairman Sufi Investment Limited, Walin Ɗanbatta. Alhaji, muna sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, a majalisin da ya gabata mun ɗauko bayani tiryan tiryan ɓangaren iyaye, ɓangaren karatu na primary da kuma secondary. Mun sani cewa tsarin daga secondary school akwai mataki da ake tafiya, wato mataki na jami'a. Duk da sanda aka makanawa, wani lokaci za ga cewa mutum tun daga secondary school akwai ɗan buga-buga da yake yi nan da can kafin a je ma ga secondary school, kafin a je ga jami'a. Alhaji, daga primary school me aka fara yi ko ina aka yi?
Gaskiya dai daga nan gurin rayuwa ta primary sai dai tattali.
Na'am.
Amma dai gaskiya har aka gama primary school babu wani abu na kasuwanci da na taɓa yi.
Na'am.
Eh, to amma dai sanda nake secondary school ne, to daga lokacin kuma tattali na ya ƙaru sosai.
Na'am.
Cewar duk in sanda aka sallame ni zan tafi boarding school, sai ya zamanto akan cewa sai na yi ƙoƙari na rage, na dawo da wani abu da aka sallame ni da shi a makaranta.
Na'am. Okay. Ya salam. Na'am.
Ƙwarai, to ba zan manta ba akan cewar duk sanda zan zo, zan dawo gida ɗan ƙaramin attajiri na, ɗan saboda ban iya kashe gaba ɗaya abin da aka bani ba.
Na'am, masha Allah.
To wani abin gaskiya da shi nake ɗan tattalawa, ba zan manta ba har mahaifina ya sani tun a lokacin cewar ina sha'awar kasuwanci.
Okay, na'am.
Har akwai kiosk da aka buɗe mini tun a lokacin nake sayar da lemon kwalba.
Masha Allah, okay.
Eh, to amma shi mahaifina shi ya buɗe mini a wannan lokacin, to amma da ɗan kuɗaɗe na ni kuma sai nake siyo ɗan biskit sai nake sawa a ciki.
Eh. A ƙara.
Eh, ƙwarai a lokacin kenan.
Eh, na'am. Eh.
A lokacin da nake secondary school kenan. To sai na zo hutu, sai na zo hutu nake yin wannan.
In ka zo hutu kenan. Okay. In ka tafi sai a rufe ko kuma?
Na zo hutu rufewa ake.
Ikon Allah.
Kiosk ne na Coca-Cola a lokacin aka kawo masa da firji aka sa a ciki.
Eh.
To amma da na zo za a buɗe shi zan ci gaba da sayar da lemo na abokanansa. Mutane kowa yana zuwa ina kunna firji ina sayar da lemo.
Kasuwan hutu hutu kenan.
Eh, to kasuwar hutu hutu. Ƙwarai a lokacin ita nake yi ƙwarai, to amma tun da na san akan cewa ina Allah Allah in zo in buɗe a lokacin, to na san akan cewa in na zo zan buɗe shi wannan kiosk ɗin, kuma na san zan ci gaba da sayar da lemo na ƙwarai na kwalba a lokacin.
Masha Allah. Okay. Ya salam. Masha Allah. To bayan an gama secondary school sai ana maganan tafiya jami'a.
Eh, to daga nan ne a lokacin kuma abubuwa suka fara canzawa, suka ɗauki a lokaci suka ɗauki wani sabon salo.
Na'am.
Bayan da na gama saboda technical school ne, sai na samu admission a School of Technology.
Na'am.
To daga nan School of Technology, daga nan ne rayuwar ta fara canzawa ko ta canza ma gaba ɗaya.
To. Na'am.
Duk da cewar a nan gurin na ƙarasa karatuna, ya ce ita wannan makaranta School of Technology. To amma a nan gurin ne na sami ra'ayi na kasuwanci ƙwarai da gaske. Saboda haka muna shekara ta farko, muna shekara ta biyu, akwai abin da ake tura ka, sunan shi ITF, Industrial Training Fund.
Na'am.
To za ka zaɓi ma'aikata da za a kai ka domin ka je ka koyo aikin hannu.
Okay, na'am.
To ni a lokacin 1993 sai na zaɓi wata ma'aikata da ake ce mata ABG. Cable Satellite System ake haɗawa a ita wannan ma'aikatar.
Na'am. Na'am.
Su ne masu haɗa antenna.
Eh.
Lokacin za ka sha dariya da manya manyan gidaje. Wani lokacin sai an kai ni yanzu na je zan siya gida, sai in ga cewa na taɓa hawa katangar gidan nan.
Ya Allah, subhanallah.
Na taɓa hawa katangar gidan nan, na taɓa hawa katangar gidan nan.
Subhanallah.
Eh, ƙwarai, to lokacin mukan je gidaje tun muna na masu hali, tun a lokacin gaskiya masu hali ne suke haɗawa.
Eh. Eh.
Sai mu je sai mu haɗa musu ita wannan antenna ɗin.
Na'am.
Sai a haɗa musu satellite sai su kalla. To kuma in ta lalace ma daga nan ofis ɗin ake zuwa a ɗebo mutum da mu technician ne a lokacin.
Okay.
Sai a ɗebo mu sai a zo sai muyi wannan gyaran. Na samu dama da sanin manyan mutane da yawa A wannan lokacin saboda akwai ƙuruciya sosai a tare da ni.
Okay. Na'am.
Kuma gashi ina da ƙoƙarin yin aikin sosai sosai.
Okay, masha Allah, masha Allah.
Eh, to saboda haka mutane sukan ji daɗi, za su bugo waya, amma wasu za su nema akan cewar ni ne zan zo in musu gyaran a gidajensu.
Lalle a turo ka. Subhanallah, subhanallah.
Ƙwarai, to haka gaskiya na samu damammaki da dama a lokacin, ba zan manta ba in cikin mutanen da suke mun alkhairi.
Mm. Masha Allah.
Ba zan manta ba da ɗan Kabo.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske, Jarman Kano, Allah ya jiƙanshi da rahama.
Na'am, na'am. Amin.
Wata rana ya taɓa bani bundle ɗaya na naira 50 50.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, kaga 5,000 kenan tun a wannan lokacin.
Eh, ƙwarai da gaske.
Bundle guda ya bani a lokacin kyauta. Ita ce kyautar da ban taɓa manta da ita ba a lokacin.
Subhanallah. Ya salam.
Ƙwarai da gaske, haka ya bani shi a lokacin kyauta.
Masha Allah. Mm.
Eh, to kaga to da irin wannan kuɗaɗen da kake zuwa ana maka irin ɗan wannan alkhairan da aikin da ake, kuma ana ɗan baka alawi da ake baka.
Mm. Na'am.
Na shi wannan ITF ɗin da kake, inda akwai allowance da ake bayarwa.
Shi wannan aiki kamar attachment ne kenan?
Attachment ne.
Okay, na'am.
Attachment ne ma.
Eh.
Attachment sunan shi. So shekara ta biyu kenan da na zo, to a nan gurin ne na ɗan samu, sai na ɗan tara ɗan wani abu a hannuna.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan shi ne jari na farko a duniya.
Na'am. Wannan kiosk ɗin yana nan ko an Okay.
Ai wannan kiosk ɗin an manta da zancensa saboda shi a Ɗanbatta ne wannan kiosk ɗin.
Okay, na'am, na'am, na'am.
So daga da baya daga nan gurin da ka taho makaranta, na taho nan garin Kano makaranta kenan.
Eh. Na'am. Eh.
So da ka ga ba a nan ne, a nan cikin ƙwaryar birni ne, a nan ne, a nan Ibrahim Taiwo Road, a nan ne kamfanin yake na shi ABG ɗin.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Okay, na'am. Okay.
Ƙwarai. To a lokacin da aka gama, an ɗauki kamar wata 6 muna yin wannan gyaran. Duk daga lokacin ma kuma na bayan nan ma na koma makaranta, amma duk da haka cewa na ci gaba da yi tunda na riga na sani.
Mm. Matsayin da kanka kai kaɗai ko kuma eh.
Kuma a matsayina ni, a matsayina nakan yi wa mutane wanda na sani, nakan iya haɗa wanda ake alaƙa da su, sukan da haka sukan kira ka kai musu gyara, kuma wanda zai haɗa sabuwa kakan je ka sai masa ka haɗa masa.
Okay. Wanda aka yi alaƙa da su kenan. Mm. Assalam. Eh, na'am.
To haka dai wannan ɗan abun aka ci gaba da ɗan yi ɗan kaɗan.
Na'am.
To sai na yi ƙoƙari na ɗan tattara abin da nake da shi, sai na ɓoye. Ya akwai labarin da zan baka za ka sha dariya.
Eh.
A cikin wani ɗaki a Hotoro a nan nake ajiyar kuɗin.
Mm.
Wani tsohon firij ne da ba a amfani da shi.
Ɗakin ka kenan a cikin firiji?
Ba ɗakina ba ne ba, amma ɗaki ne da babu kowa, ba wanda yake shiga.
Eh. Eh.
To akwai tsohon firiji a ciki.
Na'am.
To na je na samu a nan ciki nake tarawa tunda ba da account ba da komai a lokacin.
Eh, ba banki, na'am.
To kuɗin har suka ɗan yi ƙwari, suka kai 100,000 da wani abu kuɗin tun a wannan lokacin.
Na'am. Masha Allah. Eh.
To amma zan koma makaranta. Kuma a lokacin ba zan fara wani abu ba sai na gama makaranta.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kuɗin suna nan a ajiye a cikin wannan firijin, sai dai in ɗan zara kaɗan ɗan biya ƴan wata buƙatu.
Eh.
Kuɗin suna nan a cikin wannan firijin.
An samo wani sabo kuma a zuwa shi ma da ƙara.
Wata rana na dawo daga makaranta, na shiga ɗaki sai na ga ban ga firiji ba.
La ilaha illallah Muhammadu ashhadu an la ilaha illallah.
Tambayi matar yayana ina firjin nan?
Na'am.
Ta ce mana an kai shi gurin gyara. Ko wani inyamuri a bayan layi an kai firjin nan gurin gyara gurinsa. Ban san sanda na fita a guje na tafi gurin mai gyaran firji ba.
Eh, ka je Inyamuri. Eh.
Da Allah ya ƙaddara cewar mai gyaran firjin nan ba ma zai kalli firjin ba.
Bai fara aikin ba.
Ko aiki ma bai fara ba. Ina zuwa da ya ga na buɗe na ɗauko ciki sai ɗaura hannu aka.
Ya bar gani ma.
Sai ɗaura hannu aka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ɗaura hannu aka. Sai ɗaura hannu aka.
To.
Allah ya rabo na ne. To gaskiya sai a lokacin ma na faɗa a gida akan cewar ga abin da na iya tarawa. Su kansu 'yan uwa aka yi ta mamaki a lokacin.
Eh, subhanallah.
Na ce gaskiya kuma me kake so za ka yi? Na ce gaskiya kasuwanci nake son zan fara.
Mm.
To lokacin da ma karatun ya taho gangara.
Na'am, na'am.
Saboda haka aka yi ta tunani akan cewar yaya za a yi ka fara kasuwanci ɗin.
Na'am.
To akwai aminin yayana lokacin, Alhaji Hamisu Abba sunan shi.
Mm.
Sai na ce ni gaskiya ba abin da nake so in fara sai kasuwanci.
Na'am.
Tunda dai ina da ɗan jari na a hannuna, ina son zan fara kasuwanci da wannan jarin.
Eh. Na'am.
Saboda haka shi ɗan uwana Alhaji Abba sai ya ce to bari a haɗa, ya haɗa ni da amininsa, abokinsa, sai ya koya mani kasuwancin kenan.
Mm. Na'am. Masha Allah.
Sai aka kai ni a gurinsa a nan kasuwar Sabon Gari.
Mm.
Alhaji Hamisu Abba, sai aka bashi wannan kuɗin, sai aka ce gashi ya ajiye mini ya koya mini kasuwancin, sannan in na koya sai a buɗe mini wani abu nawa da wannan kuɗin ƙwarai.
Eh. Dawo maka da shi. Eh, masha Allah. Ya salam.
A gurinsa gaskiya da na je na koyi abubuwa da yawa a gurinsa.
Masha Allah.
Aka fara sani ƙirga kuɗi a lokacin haka ake kawo kuɗi a buhunhuna.
Masha Allah.
To tun a lokacin za ka san akan cewar gaskiya amana tana da daɗi.
Ya salam.
Wallahi ba zan iya mantawa ba.
Mm.
Wallahi ban taɓa ɗaukar ƙwaya ɗaya daga cikin kuɗin nan ba.
Ya salam.
Ƙwaya ɗaya wallahi al'azim ban taɓa ɗauka ba.
Wasu aka su ba a san ma adadin su sai ka ƙirga shi kaza ne.
Ba a sani ba, kai za ka ƙirga, kai za ka yi signing, Lokacin ana kai kuɗin wafa ana ƙirgawa, amma daga ku sai ƙirga kuɗin kawai za ku yi.
Eh.
Haka za mu yi bacci a kan buhun kuɗi.
Allah sarki.
Amma ni ban taɓa kallon wannan kuɗin a matsayin nawa ba ko a matsayin wani abu.
Ya salam. La ilaha illallah.
Kamar shi kamar yayi haka nake ganinsa.
La ilaha illallah.
Kawai aiki ne kake yi sai iya abin da aka ɗan sallame ka a lokacin.
Eh.
Shi nake iya mu'amala ta in tafiya ta.
Allahu akbar, Allahu akbar.
A tsayin wannan lokacin haka na koya har ya zamto akan cewar to ana ganin kamar lokaci ne da zan iya fara kasuwanci.
Mm, mm.
Akwai abokinsa duk da haka da yake da kanti a kasuwar Rimi.
Na'am.
Haka aka je aka buɗe kantin nan aka saka taba a ciki ake siyarwa.
Okay, na'am.
Ƙwarai to kuma Allah ya yi wa abin albarka a lokacin aka ta samun ciniki.
Mm.
Nan da nan kan ka ce me gurin ya haɓaka.
Ikon Allah.
Eh, to kuma dai sai na gaya maka aka samu matsala.
Mm.
Ita mahaifiyata a lokacin nan take so sai na canza sana'a.
Alhaji, kafin mu je wajen canza sana'a, ka yi maganar cewa an fara sana'a kuma Allah ya sa ma abin albarka. Da me aka fara kuma ina aka kai ake tunanin cewa abin ya yi yaɗo misali? Shin an buɗe wasu branches ne ko kuma?
Eh, wato tun da lokacin ba a buɗe branch ko ɗaya ba, amma dai a lokacin abin da ya faru jari ya yi ƙarfi tunda har na gina gida nawa na kaina a lokacin.
Mm. Jarin ya Na'am. Okay, a wannan lokacin na'am.
Na gina gida nawa na kaina da ƙuruciya sosai.
Na'am.
Ka ga wannan ana maka magana ne a 1998
Na'am.
zuwa haka zuwa 2000.
Mm, mm, mm.
Duka a cikin wannan lokacin ake wannan ƙarnin 1998 zuwa 1999.
Na'am.
A lokacin ne ake wannan abun. To a lokacin har na gina gida nawa na kaina a ɗan wannan taƙin shekara ɗaya da aka yi na wannan kasuwancin da aka yi.
Mm. Eh. Masha Allah. Amma wajen mai gidan naka na farko kaman shekara nawa aka yi a wajen shi?
A ban fi 'yan watanni ba.
Ok, watanni ne.
'Yan watanni ne tunda training ne kawai.
Na'am. Eh, an nuna maka yadda.
Saboda haka 'yan watanni ne kawai ne a gurinsa.
Wani lokaci irin wannan aikin musamman na ƙirga kuɗi da kula da dukiyan wasu, za ka ga akan ɗan samu wasu challenges. Ko an baka ƙirga kuɗi misali ko wani lissafi ya rikice misali mutum ba ya taɓa ba amma dai abin ya zo ya rikice a rasa yadda abin yake. Shin wani abu makamancin haka ya taɓa faruwa?
Eh, gaskiya babu. Kawai dai abin da na sani shine a lokacin har ɗaukar kaya na yi.
Mm.
A lokacin har gurin har ɗaukar kaya na yi.
Mm. Mm, mm, mm.
Kuma abu ne da yake ƙoƙari ake a nuna maka kowane ɓangare.
Ya salam, ya salam.
Ka san kowane ɓangare, ka san sirrin kowane ɓangare yanda yake.
Mm, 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 mm. Na'am.
Daga nan gurin, daga gurin ɗaukar kayan aka maida ni gurin ƙirga kuɗi, da gurin ƙirga kuɗi aka maida ni gurin cinikayya inda ake mu'amala da guri aka kai ni shago.
Masha Allah. Kamar kowane department kenan sai ka leƙa.
Eh, kamar department department kenan haka aka kai ni domin in goge haka a ciki.
Eh. Na'am, na'am.
Har yanzu ina kiransa maigida.
Masha Allah.
Har yanzu duk inda na gan shi ina kiransa da maigida.
Allahu akbar. Eh.
Ƙwarai maigidana ne ƙwarai da gaske. Tunda shi ya fara koya mani kasuwanci.
Masha Allah. Alhaji, waɗancan da ka yi ambata a baya wanda kake zuwa kana samun su a satellite a baya ko kuma antenna. Shin har yanzu akwai wanda ake mu'amala su suna tuna cewa wata rana ka taɓa zuwa ka hau katanga ka ɗora?
Har yanzu, har yanzu, har yanzu wasu in sun ganni wasu sukan ɗan tuna, wasu sukan ɗan wani zai zolaye ni ma. Ce mani ga bidiyo na ko za ka gyara mani, ga bidiyo na ko za ka gyara mani.
Allah sarki.
Bazan manta ba lokacin za ka cewar wani ya kawo maka bidiyo ya ce ka gyara masa, wani ya kawo maka ɗan abun da ka iya kenan aikin hannu.
Allah sarki. Mm. Ya salam. Eh. Na'am, masha Allah.
Ka gani? Eh, to akwai a lokacin gaskiya wanda in sun gani za su gaya maka akan cewar sun san ka mana cewar, amma wani sai ka tuna masa.
Eh. Mm. Allah sarki.
Wani ba zai sani ba.
Okay, kai za ka tuna da shi, shi ba zai tuna.
Wani za ka tuna masa.
Eh.
Wani ma ka tuna masa wani ba zai iya ganewa ba gaskiya saboda lokacin da tsayi.
Ya salam, subhanallah. Eh, an daɗe gaskiya.
Ƙwarai, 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 ƙwarai lokacin haka.
Masha Allah. Alhaji, mu je kasuwanci yayi albarka har an gina gida da sauransu.
Ƙwarai to daga wannan lokacin sai ya zamto akan cewar ita mahaifiyata tana so in canza sana'a.
Na'am. Mm.
Tana so in bar harkar sai da taba.
Mm.
To wannan abu ne mai nauyi sosai a tare da ni a lokacin.
Kuma ga abu an samu nasara abu ana ci gaba.
Abu ne an samu nasara.
Eh.
Abu ne da kake gani akan cewar ka samu ci gaba a cikinsa sosai sosai.
Subhanallah, subhanallah.
To amma ita tana gani akan cewar in dai har a lokacin na fara tunanin yin aure, tana ganin akan cewar ya kamata in canza sana'a.
Mm. Allah sarki.
Ita wannan ita shine ra'ayinta.
Allah sarki.
To kuma ban san ta inda zan fara ba.
Shi ka iya a lokacin.
Shi na iya. Ban san ta inda zan fara ba a lokacin.
Subhanallah. Mm.
Saboda haka akwai ɗan uwana da yake Abuja. Muka yi magana, na sai da komai da komai a lokacin sai gidan na bari. Na tafi Abuja, na je aka kama shago a Abuja. Aka kama shago a Abuja.
Na'am.
Lokacin kowane shago kaya aka kama a kasuwar Wuse.
Mm.
Muka kama ni da shi muka haɗa.
Na'am.
Aka kama, aka buɗe kantin.
Mm.
Sai na fara zuwa Lagos. Aka fara zuwa Lagos.
Na'am.
Ɗan kuɗi na tafi Lagos na je aka siyo 'yan kayayyakin nan.
Mm.
Aka zo aka zuba a nan shagon.
Mm.
To ala ayyi halin abin bai yiwu ba.
Subhanallah.
Saboda gaskiya a lokacin inda muka samu sabon guri ne a kasuwar Wuse ɗin, ana ce masa New Extension.
Okay. Na'am. Mm.
Mutane basa zuwa sosai. Saboda haka aka yi ta daddafawa, haka aka yi shekara guda.
Mm.
Sai zamanto akan cewar maimakon jari ya ƙaru, jarin ma raguwa yayi.
Sai raguwa.
Kai kusan jarin ma babu.
Subhanallah. Haƙari.
Kusan jarin ma babu.
Subhanallah.
Saboda yau da gobe kuma ga babu cinikin. Ba a ciniki ne kwata-kwata a gurin.
Za su kaya a zuba ba zai ƙare ba, abin da aka sai kuma a taɓa.
Ba zai ƙare ba saboda haka sai dai ya riga lalacewa, aka riga karyar da kaya, aka riga abubuwa kan ka ce menene kayan abinci ne aka zuba a lokacin nan.
Wani irin kaya aka zuba ne? Ayya, subhanallah.
Kayan abinci ne irin kayayyakin su waken gwangwani, su man salad, su aka je aka siyo a Lagos aka zuba a lokacin nan ake so a siyar da su a Abuja a lokacin.
Eh, na'am. La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah.
Katan katan ake siyowa. To a lokacin wannan abu ya kusa ƙarewa, an rage masa farashi an sayar da shi saboda wani abu ya lalace an zubar.
Subhanallah.
Kuɗi dai kan ka ce me da ƙarshen shekara ta zo, kuɗi sai ya zamanto babu.
Mm. Subhanallah.
To haka sai na tattaro na karɓi kuɗin shekara, dama shekara biyu aka biya.
Na'am.
Sai na karɓi kuɗin shekara guda, sai na tattaro 'yan ragowar kayayyakin da nake da su a gurin.
Eh. Na'am.
Sai na sako su a mota sai na taho Kano. Na taho na dawo Kano.
Amma tun farko Alhaji, me yasa ba a cigaba da kasuwanci a Kano ba kai me ya kawo aidiyan tafiya Abuja?
Eh, saboda a lokacin muna ganin shi ɗan uwana da yake Abuja, muna ganin kamar za mu samu dama. Kuma ka san arziki, muna ganin kamar a lokacin Abuja ɗin akwai damammaki da yawa a Abuja.
Ke. Na'am, na'am. Mm.
Ƙwarai kuma akwai damammakin.
Mm.
Amma ka san kowa da arzikinsa kuma da inda Allah ya yi arzikin mutum.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ƙwarai to sai ya saka akan cewar Allah yayi a can ba a can ba ne arzikin.
Mm, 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 mm.
Allah yayi ba a can ba ne za a yi zaman kuma ba a can ba ne za a nema ɗin ma gaba ɗaya.
Allah sarki, Allah sarki.
Saboda haka sai ni na ga wahalarsa ƙwarai da gaske. Sai na tattaro sai na dawo jihar Kano.
Na'am.
Da kayan da na ɗan kaɗan da na zo babu, bani da matsuguni.
Mm. Subhanallah. Ah, gidan fa?
Ko gurin da rumfa dai abin da nake nufi rumfa.
Okay, na'am, shago. Na'am.
Duka da na zo a wancan lokacin duk da ake zaman na duka har gidan sai da na sayar da shi.
Mm. A lokacin da ake Abuja an siyar har gidan?
Duka har gidan sai da aka sayar da shi. Har gidan sai da aka sayar da shi gaba ɗaya.
Subhanallah.
Domin a ƙara jari domin, eh domin a ƙara jari domin a yi kaza amma duka abin bai yiwu ba.
Ana tunanin cewa yau ne gobe ne, yau ne gobe. Eh.
A cikin duka wannan shekara gudan duka wannan abun sai da zanto akan cewar babu.
Subhanallah.
Aka haƙura aka gamu da wannan jarabawar, aka haƙuri ɗin da yayi aka jure.
Mm. Amma ya kake ji a lokacin a zuciyarka Alhaji? Ganin cewa gashi wani abu ne ka Allah abun nan ka bar wani abu ne ka bi umarnin mahaifiya amma kuma ga irin jarabawan da ya zo.
Eh, gaskiya ina ganin kamar dai, eh to kaga ita umarninta ne da aka bi, ita umarninta da aka bi, ina ta ganin akan cewar Allah ba zai bari haka ba.
Mm. Mm. Ya salam, ahsant.
Ina ta ganin Allah ba zai bari haka ba kuma ta shiga damuwa matuƙa da gaske.
Na'am. Yanayin da ta ga abu ya faru.
Eh, ta shiga damuwa matuƙa da gaske.
Subhanallah.
To sai zamanto akan cewar ta ƙara zafafa addu'a a kai tunda ta san yadda ake ciki kuma ta san yadda abubuwa suka canza.
Ya salam. Eh.
To ita kanta gaskiya ta shiga damuwa ƙwarai da gaske a wannan lokacin.
Alhaji, wani kira za ma matasa idan mutum ya samu kanshi a wani yanayi makamanci?
Eh to gaskiya idan dai har ka tsinci kanka a cikin wani mayuwalcin hali, gaskiya da farko dai shine kada mutum ya saduda.
Mm. Na'am.
Na farko mutum ya sani akan cewar zai iya komawa ko zai iya fi in dai ya dage.
Na'am. Ya salam.
Ka dage ka yarda da abin da kake yi kuma ka yi addu'a. To idan dai ka yi, to gaskiya ina gani akan cewar Ubangiji Allah zai taimake ka.
Mm. Ya salam.
Ƙwarai da gaske in dai mutum kada a sare.
Mm.
In dai mutum bai sare ba, mutum ya ci gaba da yin abin da yake yi, to ina ganin akan cewar za a kai ga gaci.
Mm, masha Allah. Alhaji, da muka koma kasuwanci da aka fara yi a Abuja, ka ce ana zuwa Lagos ana siyo kayayyaki. Me kake tunawa ya faru lokacin da ka fara zuwa a Lagos? Yanayi daban, al'adu daban, wani lokaci yare daban da akwai turanci.
Ai ba abin da bai faru ba, ba zan manta ba a wannan lokacin saboda a mota ake tafiya.
Na'am. Mm.
Duk tafiyar da za a yi sai ka ji an ce maka an tare hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk tafiyar da za a yi sai ka ji an ce maka an tare hanya armed robbers a lokacin.
Subhanallah.
A lokacin sai ana saka escort a kowace mota in za ku tafi guda biyu, ɗaya a gaba ɗaya a baya da bindiga. Wani lokacin ya ritsa da ku, wani lokacin ba zai ritsa da ku ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Amma dai ni bai taɓa ritsawa directly an zo an saka an ƙwace wani abu a hannuna ba.
Eh.
Amma dai mun sha muna tafiya muga akan cewar ana yi wa motar gabanmu.
Subhanallah.
Ƙwarai ko kuma ana yi mun shigo gurin amma mu ba a riske mu ba amma dai mun ga ana yi ɗin.
Eh. Subhanallah.
Ƙwarai to kuma lokacin za ka jira za a ce maka babu hanya Sai a jira can gaba a yi babu hanya.
Can gaba ana yi. Eh. Subhanallah.
Sai a jira sai zuwa wani lokaci ko sai an zo an buɗe hanya sannan sai a wuce. To duka wannan abu ne da duk tafiyar da za ka yi ka san akan cewar zai wahala ba ka samu wannan ba.
Eh. Subhanallah.
Ko ka ji bindiga, ƙarar bindiga ko bullet ko kuma mota ta lalace a hanya ko kuma a cikin daji.
Eh, daji. Subhanallah.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk da haka ba a sare ba.
Duk da haka ba a sare ba. Duk da haka ai shi wannan ɗin ma kansa ba shi ba ne ma sai bayan da na dawo Kano.
Subhanallah. Mm.
To sannan kuma aka fara gwagwarmaya sosai sosai bayan da na dawo Kano.
Subhanallah. Da komai ya ƙare sai kawai kama kame ne.
Eh, so sannan aka sake sabuwar gwagwarmaya.
Mm.
Aka sake sabuwar gwagwarmaya a wannan lokacin. Wancan duk labarin da na baka shi to yanzu ne aka fara gwagwarmaya daga bayan da na dawo jihar Kano.
Eh. Subhanallah. Na'am.
Saboda na dawo ko rumfa ban da ita, bana da komai, to sannan zan sake daga farko.
Ya Rab.
To a wannan lokacin sai zamanto akan cewar na gamu da 'yan uwa tunda akwai wanda aka saba da su dama.
Eh, na'am.
Sai ake tafiya tare da su.
Mm.
Sai a tafi Lagos ɗin, sai a je sai a siyo sai a dawo. To amma su da yake suna da ƙarfi a lokacin, suna ɗan jarin su, idan an je su sai saka kayayyakin su a babban mota.
Mm. Na'am.
Sai a ɗauko babban mota sai su haɗa, sai su ɗauko babban mota sai su taho da kayansu. To amma ni kuɗi na yi min kaɗan a lokacin, ɗan abin da nake da shi.
Okay. Ba ya ɗauko mota ba.
A'a, ba su ma kansu haɗawa suke yi ba ɗauko mota suke ba.
Okay. Na'am.
To amma ni ba zan iya wannan jiran ba. To idan mun tafi ni sai in luxurious bus, sai in shiga luxurious bus ɗin.
Subhanallah. Na'am.
In na je sai in siyo ɗan abin da zan siyo, sai in sako a boot ɗin luxurious bus.
Subhanallah. To.
Sai in dawo Kano. So da kayan ya ɗan yanke kafin su su je motar su, babban motar da sako za ta yi kwana huɗu biyar ta kawo.
Eh. Ƙwarai da gaske.
To ni kuma ɗan sako na siyo yauwa, to ni kuma nan da nan na kawo ana buƙata.
Kai ka yi ni kar washe gari ka iso. Eh.
To nan da nan sai in ɗan yi sauƙinsa, bani da ko gurin da zan kasa kayan babu.
Eh.
Amma da na kawo sai in saka a taxi daga nan Sabon Gari, sai a ɗauko mana a mota.
Na'am.
A taxi sai a kawo muni nan Bello Road bakin lungun gidan wanka.
Na'am.
Sai ka sayo da masu rumfa sai su bani kuɗin. Sai in juya. A lokacin ko gida ba zan je ba.
Sai kuma. A'a.
Ko wanka ba za ka yi ba.
Daga kasuwan sai ka koma Lagos.
Ai tun daga kasuwar daga nan dama daga nan bata ne.
Eh.
Ana sayar da kayan. To daga nan gurin sai ka abin da aka baka sai a aljihunka dama za ka saka ko account babu.
Eh.
Sai ka saka kuɗinka account ɗinka sai ka juya Lagos.
Ko a ranar?
A ranar za ka juya Lagos.
Me faru?
Saboda kana ƙoƙarin ka je ka sake siyowa ka sake dawowa.
La hawla wala quwwata.
Kana ƙoƙarin ka je ka sake siyowa ka sake dawowa. To haka za ka yi. A sati sai ka yi sau uku.
Allah sarki.
A sati kakan yi sau uku haka.
Subhanallah.
Kaga ka yi kwana uku a mota, ka yi kwana uku a nan gurin.
Eh.
Haka kake yi. To a lokacin har Allah ya sake sawa abin albarka.
Subhanallah.
Wannan abin duka ina ganinsa duk sati kakan je Lagos sau uku.
A sati.
Duk sati kakan je Lagos sau uku. Kuma haka tafiya ɗaya ce dawowa ɗaya, tafiya ɗaya ce dawowa ɗaya haka.
Eh.
Kowacce haka za ka yi ta a sati gaba ɗaya. Kuma in ka zo ko gida ba za ka je ba.
Subhanallah.
Daga nan gurin idan ka je ai babu zancen hutu tun da ƙuruciya a lokacin.
To yaushe ake hutawa ma?
Babu zancen hutu, zancen hutu.
Ba iyalai ba eh.
Babu komai a lokacin, babu komai a lokacin. Ƙwarai to wannan abun shine gaskiya irin fafutuka da aka yi a wannan lokacin. To da Allah ya albarkaci abin har sai ya zamanto akan cewar ba zan manta ba lokacin da kuɗin suka kai 500,000. Duka ina tunowa lokacin kuɗin suka kai 500,000.
Eh.
Ƙwarai da gaske. To alhamdulillah daga lokacin sai nake ganin akan cewar ya kamata in samu guri tunda bana da ko rumfa a lokacin in samu shago.
Samu shago eh na fara. Mm.
Allah ya taimake ni aka gina wani sabon guri daga nan gefe. Nan gidan wanka aka bani rumfa a gurin. Ya zamanto cewar in naje na siyo kayan ina da gurin da zan ɗan kasa.
Mm. Akwai da na'am.
To amma babu kowa a gidan. Tunda sabon guri ne shi ma aka kafa babu kowa a gurin.
Okay, na'am.
Dan ba zan manta ba har da tabarma ta a gefe da nake iya yin bacci.
Saboda shagon kantin bai cika ba eh.
Kantin bai cika ba, kantin ɗan kaɗan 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 ne. Saboda haka da tabarma ta a gefe da nake iya yin bacci idan a can inda kayan yake inda mutane suke zuwa siyayya.
Eh.
Idan babu kayan sannan sai a taho gurina 'yan kayi na yi ake ce musu masu neman kaya sun san kayan ya ƙare a can gurin.
Eh. Ya sassa akwai a nan.
Lokacin ina bacci za a tashe ni kawo kaza. Ana sayan ana neman kaza to gashi nan a baka kuɗin ka ka ci gaba da.
Eh.
To haka har gidan namu ya rayu mutane suka ɗan fara dawowa gidan. Har kuma dai abubuwa suka fara ci gaba, suka fara ci gaba, suka fara ci gaba. Duka ina tuno lokacin da kuɗin suka kai naira miliyan 1.
Eh. Mm.
Duka wani abubuwa ne da ina kallon sa a idona ina kallon irin yadda nake jin daɗi.
Tunda taro sisi ake tarawa an ci riban kaza a haɗa a haɗa a haɗa.
Ƙwarai, ƙwarai taro sisi ne ƙwarai, ƙwarai duk zuwa ka je ka dawo za ka san cewar ga kuɗinka ya ƙaru da kaza. Duk zuwa ka je ka za ka ce ga kuɗinka in dai an sayar da kayan kafin a koma.
Eh.
Tun daga baya ba duk kuma kullum ake komawa ba. In kana da gurin da kuma in ka je ka kawo ajiyewa za ka yi.
Eh, na'am.
To a lokacin kaga sai ka sai da kayan.
Yanzu ka rage zuwa Lagos ɗin da yawa Tunda akwai wajen ajiyewa za ka kasa kai ma.
Ka rage zuwa Lagos. Tunda akwai gurin ajiyewa.
Eh, na'am.
Lokacin da sai da dama sai sau ɗaya a sati.
Ok, na'am. Sai an sai da abin da ke ƙasa
Sai dama sai sau ɗaya, sai an sai da abin da aka sayar ko kayan bai ƙare gaba ɗaya ba, amma dai za ka koma.
Samu,
To kai ma sai ka shiga cikin waɗancan masu wanda ake haɗo kaya tare da su. Sun kaje sai ka yi lamba akan kayanka. A lokacin sai ne lamba, sai ake sa mata SS. Lokacin har yanzu akwai wasu mutane da abin da suka fi sani da shi shine Ahmad SS.
Allah sarki.
Yadda ake na samun SS ɗin kuma shine daga sunan Ahmad Sa'id Sufi.
Sufi, na'am.
To kowa in yaje akwai mai yin DBT Ahmad Danbatta, shi DBT yake a jikin nasa.
Na'am, na'am.
Akwai mai yin B Bello. Duka wannan tare muka sha gwagwarmaya tare da su.
Masha Allah,
Akwai mai yin A Alhaji Awolu, wataƙila duk suna kallo na. To shi A suke yi. Ni kuma da aka zo me zan yi, sai na yi S guda biyu.
Na'am, shi Ya salam.
Na nufin Sa'id Sufi kenan. To daga baya ma sunan da ya fara da tashi, sunan sai ya taso a Ahmad SS. So daga duk wanda suka taso tare da ni, idan an zo kayan an ce wannan na SS ne. Wannan na SS ne.
Ya salam.
To SS ne ya fara tasowa kafin a zo ma magana sufaye.
Kafin zuwa sufaye.
SS ne ya fara tasowa. Ya ƙwarai. To daga baya da na zo abubuwan da suka ana samun ci gaba, to daga shine kuma aka fara tunanin cewa a buɗe kamfani.
Amma Alhaji, wani lokaci aka ɗauka daga wannan fara har aka kai miliyan 1 nan?
A gaskiya zai kai kamar shekara ɗaya ko fi.
Na'am, ana wannan gwagwarmaya.
Zai kai ana wannan gwagwarmayar. Zai kai kamar shekara ɗaya ko fi wannan gwagwarmayar. Zai kai shekara ɗaya ko fi. Kwarai da gaske.
Masha Allah.
Zai kai.
Alhaji, matasa za su san yadda ake mu'amala da kuɗi. Wani lokaci ka san ba neman kuɗin ba. Yadda za a tattale su, ina za a yi tsumulmula, ina za a kashe, ya za a yi amfani da su da sauransu. Wannan zan so mu ba shi lokaci mai muhimmanci mu dan yi fashin baki a kai. Amma sai a shiri na gaba insha Allah ta'ala. Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halasta, sai da Allah ya sake ya tara mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba da tattauna da babban bakon, wato Alhaji Ahmad Sa'id Sufi daga tarayyar Najeriya. A madadin abokan aiki na su na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.